نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasinmu na 40 a cikin littafin Umdatul Mar'a, kuma insha Allahu ta'ala darasi na ƙarshe a wannan daura da muke a nan makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna, a yau ranar 7 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2025. Za mu tashi a farkon hadisi na 50 na 95, hadisi na 95. Malai mastake da cewa la takuni mughanniyatun fayuhliku almujtama'u bi sababiki. Da ɗai ke mace karki kasance mawaƙiya, karki kuskura ki zama mawaƙiya domin al'umma za su halaka ta sanadiyarki. Galibi waɗanda suka fi waƙa na jan hankali da haifar da fasadi a doron ƙasa mata sun fi yawa. Maza ma suna waƙa, amma waƙan mace ya fi tasiri wurin halakar da al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shaida cewa shi ba mawaƙi ba ne, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Irin wannan waƙa da take na asalin wato sabon Allah ne a cikinta. Wannan hadisin takensa a fili yake a sarari. Malaka ni Imran bin Hussein, an karɓo hadisi daga Imran ɗan Hussein radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, wanda Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, fi hadhihi al'umma, a cikin wannan al'umma tawa za a samu khasfun, ƙasa za ta buɗe a rufta, ma'ana ruftawan cikin ƙasa, ƙasa za ta dare mutane su faɗa cikinta su halaka. Ana zaune ƙasa ta dare ya zamto mutane sun faɗa sun halaka. Wa maskhun, sannan za a samu canzawan halitta zuwa mummuna. Akwai mutanen da za su yi ma Allah wani laifi, Allah ta'ala ya canza halittansu su koma mafi munin halitta. Wa qadhfun, sannan kuma a cikin wannan al'umma za a samu mutanen da za a jefa wa haddi, wanda haddi zai tsayu a kansu. Faƙala rajulun minal muslimin, sai wani mutum daga cikin musulmai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe waɗannan bala'i guda uku da ka faɗa, mata zak, yaushe za su faru? Yaushe? Dan mu dai sahabbai gashi ba mu ga ko ɗaya ba ciki. Ai ku kuna bin Allah, shi yasa sai Allah bai muku azaban ba. Daman kaga azaba ta zo, sabon Allah ya gayyato ta. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza zaharat, waɗannan abubuwa da na faɗa na tsagewan ƙasa mutane su rubta ciki ta halaka su, da abin da zai faru na canza halitta zuwa mummuna, da jifa jefewa na haddi da za a samu mutane za su yi ta laifukan da inda ana shari'a jefe su za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, idza zaharat alqainatu, shine idan mata mawaka suka bayyana, su ne alqainatu. Idan ka ga mata mawaka sun bayyana sun yawaita, to wannan lokaci yayi. In an ga haka ga dalilin da ya janyo. Wal ma'azif, sannan kuma da kayan kaɗe-kaɗe. Wayoyin hannunmu kaɗai sun isa su tabbatar da wannan. Wa shuribatil khumur, sannan kuma kaga ana shan kayan maye. Duk wani abu, ba sai giya kaɗai ake ce ma alhamru ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk abin da zai sa mutum maye to wannan abin giya ne, haramun ne. Duk abin da zai sa maye. An yi lokacin da mata har ma ba zan faɗa ba kawai ta gwada, amma dai ko abin da yake halal ne mace za ta sha ya bugar ya kawar mata da hankali, to ta shiga cikin wannan.
Allah ya mana tsari. Fa'idojin da ke cikin hadisin na farko shine annan tisharul maghanniyati fil mutami sababun linuzulil azabi alaihi. Duk lokacin da aka ga mawaka mata sun yawa a cikin mutane, to su sani dalilan da ka sa Allah ya ma wannan al'umma azaba sun tabbata. Idan aka ga Allah ta'ala ya azaba wa al'umma, to a laliba ta yiwu akwai mata mawaka da yawa a ciki. Akwai su yanzu ko babu? A? Akwai. Na biyu shine a ok, na farkon shine hurmatul gina, haramun ne yin waƙa. Wasu na cewa ina aya a ciki? Akwai aya, Suratul Luqman aya ta 6. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minan nasi man yattakhidhu lahwal hadithi, ko haka ne, liyudilla an sabilillahi, ko daga cikin mutane akwai wanda suke riƙon abun wasa don su batar da mutane gabarin tafarkin Allah, wa yattakhidhaha huzwa, kuma suna ɗaukan wannan a matsayin wani abu ne na wasa da wargi. Allah ta'ala ce ulaika lahum azabun muhin, suna da azaba wanda ke na kaskanci da walakantarwa. Abdullahi ibn Mas'ud, sahaba nan sallallahu alaihi ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu innahu al-ghina, ina rantsuwa da Allah wanda babu an bauta bisa cancanta face shi, wannan ayan waƙa Allah yake nufi, kuma babu sahabin da ya masa inkari. To mun ji. Sai na uku, anna fasadal mar'ati yaktarinu bil ghina, lallai lalacewar mace yana da alaka mai ƙarfi da waƙa, wal musiki, da abubuwan musics, abubuwan da ke sa a yi kiɗe-kiɗe, wal khamru, da giya. Da yawanci mashayin giya ga suna hulɗa da mata, za ka gani ɗan juma da ɗan jummai suke. Da yawancin masu shan kayan maye sai kaga akwai suna hulɗa da mata. To shine a nan maleka wannan, domin duk wanda kaga ya halaka galibi bai kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda uku. Allah ya mana tsari. Hadithi na 96, idza aznabti dhanban kabiran, ya ke yar uwa, idan kika yi zunubi, zunubi mai girma, la tastamirri fihi kibran, kada ki doge akan zunubin saboda tsaban girman kai. Idan Allah ya sa kin aikata wani laifi da Allah baya so, to kar kuma kin gane laifi kika yi saboda girman kai ki doge a kai ki ƙi tuba wa Allah. Wamsahi bitauba, kuma ga shawara, ki shafe wannan laifin ta hanyar tuba. Idan kika tuba Allah zai goge laifin, ba ma za a gan shi ba, ballantana a kama ki da shi. Allah kai mana gamdakatar. An Imran bin Husayn, shi ma wannan hadisin daga Imran ne dan Husayn, Allah ya kare da a gare shi. Annamra'atan min Juhaina, wata mata da ta zo daga Juhaina, atat nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, wa hiya hubla, alhalin tana ɗauke da ciki, shine wa hiya hubla, tana ɗauke da juna biyu, mina zina, subhanallah, amma ciki ne wanda yake na zina, al'amari ya lalace. Faqalat, sai ta zo ta ce, ya nabiyallahi, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, asabtu haddan, na afka wa haddi, na yi abin da zai sa a tsayar min da haddi in ji ta. Faqimhu alayya, don haka a tsayar min da haddin nan don in je lahira ba laifi a kaina. So da duk wanda aka yi ma haddi ba a kama shi da laifin abin da ya kuma. Fada annabi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, da ta faɗi wannan, annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ta yi ikirari ba yanda zai, sai ya kira waliyinta, faƙala, ya ce da shi, ahsin ilaiha, je ka kula da ita, a raine ta irin rainon da ake ma mai juna biyu. Fa'idha wada'at, idan ta haife abin da ke cikinta, fa'atini biha, ka zo min da ita. Kaga duk da zunubi ta yi, annabi sallallahu alaihi bai kyamace ta ba. Abin da ya kyamata shine abin da ta yi. Kun fahimta? Bai kuma tozarta ta ba, bai kuma ci amana ta ba. Fa fa'ala, shikenan waliyin nata ko sai haka ya je ci gaba da lura da ita, tunda ai kaga ba wanda za a zo musu da wannan kuma su amsa ta daɗi a gida. Fa fa'ala, ya aikata haka. Fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ba da umarni. Abin ya muna na bai ma shiga da kansa ba, Yau da ta zo ne ta wani abu na alkhairi, Annabi sallallahu alaihi da kanshi zai mata ko sallah ko addu'a ko kaza. Wannan ke nuna ashe idan mutum ana masa kallon kima a cikin al'umma, to ya rinka taka tsantsan wurin tasarrufinsa a cikin mutane. Ba da abin da duk kowa in ya je ne kai in ana ma kallon mutunci da girma za ka ba. Wani abun wakilta wani za ka yi ya je. Mutumin da ya shahara da saɓon Allah ya mutu kaza, an ce malam da Allah na so ku yi sallah, akwai ɗalibai za su yi masa sallah, wane na makwabcinsa ne ya masa sallah. Ta malam mun ga baka komai, eh ni dai ba za ni ba. A karkaji karkaji, in ka ga daman sun tafi kai masa addu'a, ko ka tashi kai mai sallah inda kake, salatul ghaib duk ya halasta. Amma in dai rashin zuwan ka wa'azi ne ga wasu, kar a ganka, kar a ganka. A ce ai wallahi an yi fa malam wane ma ya ki mishi sallah. To ai kaga wanda suke irin ɗabi'an shi sun san gobe wani ba yayi ba kuma ya tana ai mishi. Amma an ka je ka sausauta musu damuwa, ka ba su daman cewa abin da suke ba wani abu a zuwa gani ba. Fa amara biha annabi sallallahu alaihi wasallama fa shukkat alaiha thiyabuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da cewa a nade tufafinta a jikinta saboda kada a zo jifanta tsaraicin ta ya fita ga al'auranta. Kun gane ko? Fa shukkat ɗin nan shine a nade tufafinta a riƙe jikinta, a riƙe shi kada mace tana buƙatar tufafi mai yawa a jikinta saboda akwai wurare na fitintunu da yawa a jikinta fiye da ɗa namiji. To shine nan sallallahu ya ce a naɗe ta da tufafinta. Thumma amara biha, sannan ya ba da umarni farujimat, sai aka jefe ta. Allah ya tsare. Bayan an gama wannan, thumma salla alaiha, Allahu akbar, sai annabi sallallahu alaihi ya tashi kuma sai je mata sallah. Fa qala lahu Umar, ga manyana sun zaka. Sai na Umar ya ce tusalli alaiha ya nabi Allah. Annabi sallallahu alaihi yanzu wance za ka yi masalla wa qad zanat, matar da ta yi zina ƙazama. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi ya ce a'a ya Umar. Wani lokaci kan ce da shi lin Umar, ya Umar bi a hankali, sausauta, nan ba gidan zafi ba ne. Laqad tabat, maganan tuba ake. Wannan matan da kake gani ya kai Umar, ta fa tuba wa Allah taubatan, wani irin tuba na musamman. Law qusimat baina 70 min ahli almadinati, da za a ɗauki ladan tubanta a bi gida-gida, mutum ɗaya bayan ɗaya, mutanen Madina su layi, a samu qusimat baina 70 min ahli Madina, mutum 70 a mutanen Madina. Kun san mutanen Madina ba su kansu ba, a'a, san su kaɗai alaman imani ne. Haka nan sallallahu ya faɗa, san su kaɗai alaman imani ne. To ina ga su kansu? Daga cikin mutanen da annabi sallallahu alaihi ya gargaɗi, Allah ya kaɗa wonin akan kar a kuskura ko da wasa ka cutar da su, akwai duk mutumin da ka gan shi ɗan Madina. Duk mutumin da yake ɗan Madina ne, wallahi ko da magana ka cutar da shi, Allah yana fushi da kai. Kun fahimci magana? To shine ya ce irin waɗannan mutane zarata na Madina, da mutum 70 za su taru a dinga rabon ladanta gare su, lawasa'athum, da ya wadace su sun samu rahaman Allah. Da ce dukkansu masu zunubi ne su 70 ɗin nan, ai ta raba musu ladan tubanta, annabi sallallahu alaihi ya ce wallahi da ya isa za su shiga aljanna dukkansu, ya ishe su. Wa hal wajadta taubatan? Ya ce ya Sayyidina Umar, shin kai kana ganin ka samu wata tuba, akwai wanda ya tuba a duniyan nan afdala min an jadat bi nafsi halillahi ta'ala, fiye da yadda ta bayar da ranta ga Allah? Ka duba fa ka gani, za ta iya fakewa ta tuba, Allah ya yafe mata, amma duk da haka bata natsu ba, ta fi so Allah ya amshi ran saboda ya wanke ta gaba ɗaya. To wannan hadisi hadisi ne mai girma ƙwarai da gaske, kuma yana ɗauke da darasi. Kuma daga cikin fa'idoji da malamai suka kawo guda tara, na farko suka ce hurmatu zina. Na farko da ya nuna zina haramun ne, Allah ka tsare mu duniya da lahira. Na biyu shine jawazu i'tirafil mar'ati bi dhanbiha idza a liqamati al alaiha. Ya halasta mace ta bayyana cewa ta yi laifi saboda a tsayar mata da haddi. Walakin al-afdalu laha, sai dai abin da ya fi mata daraja da matsayi shine istitaruha wa taubatiha, ina ma da tuba ta yi ta ɓoye laifin ba ta bayyana ba. Me yasa? Saboda musamman ita, kun ga yanzu an ce a je har sai ta haihu, to ai wannan abin da ta yi zai dawo hakan ɗan da ta haifa. Kun gane magana? Shi dai bai laifi ba wurin Allah, to amma musamman a cikin society ba, Ba zai so a ce tarihin shi haka yake ba, ko za a yi ta jin abin da babu daɗi, zai ji kuma za a ji. To shi yasa da ta ɓoye ta tuba shi ya fi. Shi yasa malamai anan suna sun fi rinjayar da wanda irin wannan ya faru da shi ya tuban ma Allah shi ya fi, ya ɓoye tuban ma Allah shi ya fi akan ya bayyana. Annal mar'ata al-hamil la yuqamu alaiha al-hadd hatta tadhaw hamlaha wa turdi'ah. Mace da take ɗauke da juna biyu ba a tsayar mata da haddi har sai ta haife kuma ta shayar. Duk wancan tsawon lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kula da ita, tunanin shine a zo a ce mishi ta tuba, ai amma neme ta ba a ganta ba, an ce ta tafi garin kaza, shikenan sai ce a ƙyale ta. Shi yasa ya ba da tazara din. A wata riwayan ma har da ta zo da yaron sai da ya ce a je sai ta shayar, ta je ta siyo gurasa ta ba yaron ya ci a gaban shi, ya tabbatar dai cewa kawai a tsayar mata da haddi. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Na huɗu shine anna zaniyata almuhsinatu haddu harrajmu hatta almaut. Shine duk mace da tana da aure ta zina ana jefe ta ne har sai ta mutu. Saboda da bata taba aure ba da bulala za a yi mata. Ko fajliduhum 80 jalda, haka Allah ya ce. Na biyar, anna zaniyatu fi hali rajmiha. Mun gane a cikin hadisin daga cikin fiqhu shine duk macen da ta zina idan lokaci da za a jefe ta, tastatiru bi thiyabiha, ana suturta ta da tufafinta, wa turbatu bi tariqatin, kuma ana nade ta da tufafin ta irin hanyar da tamna'u takshifuha a halin rajmi, wanda zai hana a takashifuha ya zamto ta yi tsaraici, jikinta ya fito sanda ake jefe ta. Shine ma'anar sallallahu alaihi wasallam da ya ce a fa'amara nabi sallallahu alaihi wasallama fa mene fa shukkat alaiha thiyabuha, aka nade ta da tufafinta. Na shida, anna akhlaq al-islam tamna'u idha'il muznib. Daga cikin kyawawan ɗabi'un musulunci ya hana idha'il muslim, idha'il muznib, cutar da mai zunubi. Dan mutum ya zunubi, kamar yadda na faɗa, ba shi ake kyamata ba, laifin ake kyamata. Da zai bar laifin shi abun so ne. Jama'a mun gane ko? Yawwa, musulunci daga cikin kyawawan ɗabi'un musulunci ya hana a cutar da wanda yake mai zunubi ne, bi akthara mimma aujaba Allah subhanahu, fiye da abin da Allah ya halasta. Fala tuwabbakh, ba a aibanta mai zunubi kamar a zage, a faɗi wani abu da zai muzanta shi. Wala tusabbu zaniya, kuma ba a zagin wanda ta yi zina. A wata ruwa an ce Khalid bin Walid ne ya mata wani jifan da sai da jinin ta ya fallatsa ya taɓa jikinsa, ya ce ji jinin wannan bazinaciyan. Annan sulasa ya ce kai Khalid, kan ƙara jin wannan tuban da ta yi da za a raba mutan Madina za su tsira. Walidha, wannan yasa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsin ilaiha, ka je kai waliyinta ka kyautata mata, haka ya ce ko. Wa yadkhulu fil ihsani at-tadhkir billah, daga cikin kyautata wanda za ka yi mata ka tunatar da ita Allah, wannan abin da ta yi ta tuba ta yi kaza, ta sani ta roki Allah gafara, ya zamto wannan shine kafara. Duk wanda za a yi marajim ko za a kashe shi, duk ana mai wannan tunatarwa. Yana daga ciki a gaya mai ka halarto da niyyan cewan wannan abin kafara ne, Allah zai yafe maka, kuma lahira ana fatan tafi maka duniya, sannan a kashe shi. An fahimci wannan? Ba laifi ma an ce rinka kalmar shahada. Na bakwai, mashru'iyati salati alal mar'ati zaniyati wa tarahhumu alaiha. Ya amma shari'a musulunci ta yadda wadda ta mutu ta yi zina ta mutu a yi mata sallah ko da ko jefe ta akai. Na takwas, ahammiyatu taubati min adh-dhunubi kabiriha wa saghiriha, muhimmancin tuba daga zunubi babba da ƙaramin zunubi. Sai na tara, tuba tana da daraja mafi fifiko a tsakanin mutum zuwa wani. Wani tuban ɓoye zai shi kenan, ita ko kun ga nata tuban har sai da ta bayyana kenan. Ashe mutane ko a tuban matsayi matsayi suke. Hadithi na 90 da nawa da bakwai, tasarrufatiki zahira wa aqwaliki tadullu ala mustawa akhlaqiki wa maknuni nafsiki. Tasarrufatiki zahira, kai komon da kike yi a fili, kai kawo ɗinki da ke a fili, wa aqwaliki, da maganganun da kike furtawa ana ji, waɗannan kai kawon da maganganunki tadullu, su suke zama hujja da ake gane cewa ala mustawa akhlaqiki, ga matsayin ɗabi'unki. Wannan su suke nuni zuwa ga darajanki da matsayin ɗabi'unki. Wa maknuni nafsiki, Sannan su suke nuna ɓoyayyun al'amuranki. Ana gane ɓoyayyun abin da mace ta ɓoye ta yanayin halayyanta, kai kawanta da kuma maganganun da ke fita bakinta. Saboda ke kike ba da labarin kanki, kuma duk abin da kika aikata ba wanda ya sai ce ba haka kike nufi ba, tunda kin aikata dole za a aiki da abin da aka ga kin yi ne. An gane ko? Malai ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda gare su shi da mahaifinsa. Qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ku ji wannan hadisin, wallahi yana da kyau. Kun ga wancan dai ai mun ji nauyin hadisin nan ƙwarai da gaske, kuma hadisi ne wanda muke ganin shi nesa da mu in Allah ya yarda. To amma ku ga wannan hadisin da za mu karanta, za ku gane shi kuma a kusa da mu yake idan mutum bai kiyaye ba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, law kuntu rajiman ahadan, inda a ce ni annabi sallallahu alaihi wasallam zan umarni in jefa wani mutum har sai ya mutu saboda zargin yayi zina, bi ghairi bayyina, ya zamto na jefe shi ba tare da ina da hujja ba, tunda ba a jefa mutum babu hujja ko babu shaidu. Ya ce inda zan jefa wani ba tare da shaidu ba, larajamtu fulanata, da wacce, ya kira sunan wata, ya ce da ita zan jefe ta har lahira ba tare da na kama ta ta yi zina ba. Me yasa? Ya ce faƙad zahara minha, ku ji, faƙad zahara minha, domin ya bayyana daga gare ta. Annabi fa ke wannan magana. Yanzu da malami zai wannan magana sai an dinga zagin shi, 'yan iskan nan marasa tarbiyya, marasa mutunci. Ku ji abin da annabin Allah ke faɗa. Ya ce da sai na jefa wance, faƙad zahara minha, saboda ya bayyana daga gare ta arribatu. Arribatu shine ma'ana tuhuma, wato tuhuma ya bayyana daga gare ta. Zahara minha arriba, tuhuma ya bayyana daga gare ta a sarari. Fi mantiqiha, a cikin furucinta, maganganunta, a cikin maganganunta na batsa da rashin mutunci da ɗebewan albarka da rashin ganin kowa da kima. Tun tana yi a gida, tun tana yi unguwa, ta fito ta zama international, ta fita waje ta rungumi wane, ta ɗauki wane, ta kisan wane, kuma wacce tana wallahi bata taɓa zina ba. To ai ba me, to dama me ya kawo ma magana? Waye ce kin yi? Waye ce kin yi? Ina ruwan wani da ke? Ba ke da Allah ba? Ko ba shi kenan ba? Ake da Allah. Kowa ma ita kan shi yake yi. Abin da kika yi kabarinki daban. Ran da dai zaki mutu, mu dai ba za mu taɓa roƙa miki gafaran Allah ba ne kin mutu akan wannan hanya. Iyakansa kenan. Yadda dubunnan dubatan mutane suka taru suka roƙa ma malamin Malam Idris Abdulaziz gafara a sallah, a sallah kaɗai, ba a midiya ba. Ke kan ba wanda zai miki wannan. Musamman 'yan fina-finan Hausa, da suna ɗaukan darasi, wallahi da da yawansu sai sun bar wannan harka. Ka bi tarihin wanda suke mutuwa wurinsu, ba wasu nagartattun mutanen Allah da suke musu sallah, ba su. Kuma rahamar da ake mabawa a sallan gawa yana da alaƙa da suwa suka tsaya akan gawan shi, yana da alaƙa ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi idan mutum ya samu mutum 40 da ba su shirka, to za su cece shi. A wata ruwa ya ce idan mutum 100 musulmai da ba su shirka, su Allah zai ji kunyansu ya gafarta mishi. Ina za ki same su kina yar nanaye? Ta ina? Kina da fans hadda na bala'i, amma duk yuyuyu. Ba irin waɗanda Allah yake so ba. Ai minal mu'minina rijalun. Ko a musulmai akwai mazajen imani, akwai waɗanda su Allah yake so. Akwai mutum ɗaya da wallahi in yi miki addu'a, in dubu za su ƙi ki, sai Allah ya amsa. Amma baki rayu da su ba, baki so su ba, kin ma zage su ne, kin zage su ne, kin aibanta su, kin rusa gidajensu. Ba tarbiyya malam, ba mutunci, ba tarbiyya, ba na al'ada ballantana na addini. Wannan watsewa ne. Har wata saboda shaidan ya gama halaka ta, sai ta ce ita abin da aka ce kar ta yi lokacin za ta yi. To Allah ya ce karki, annabi ya ce karki, in kuma kin yin zaki ga abin da zai faru. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kuma wallahi wannan wa'azin da kuke ji, ƙauna Allah na san ku da rahama ne zai sa ku ji. Shi dai sa. In kuma kun yi kunnin kashi shikenan, mu ma muna neman da Allah zai yafe mana ne. Mu ba kowa ba ne, mu ba kowa ba ne, mu ba komai ba ne, amma mun san magana annabi gaskiya ne kuma sai ya tabbata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda zan jefe wani wanda ban da dalili hujja shaidu, ya ce da wance zan jefe, saboda tuhuma ya bayyana a gare ta cikin maganganunta, wa hay'atiha ko da kuma abin da yake hay'atiha shine yanayinta. Yanayinta kullum kina cikin maza, kin tashi da wale, kin kala, kin sa matsatsin kaya, kina hotel kaza, kina kaza, kina kaza. Asalin gidan iyayenki ma ba zama kike ba, kuma baki da aure. Kuma wanan nan da ke ɗaukan ki shi ya gaya ma duniya rikakken dan iska ne shi, kuma da shi kike zama. To wannan ba tuhuma ba ne? Eh, tuhuma ne, tuhuma ne. Za ki bar gida wata kaza ba wanda ya san inda kike, sai in kin so a san inda kike. Tuhuma ce wannan. Annabi sallallahu alaihi ya ce wallahi da na jefe ta. Kai ba ya ce na fahimci wannan ne kuma daga cikin dalilin da zai sa wa man yadkhulu alaiha, da wanda ke shiga wurinta, da wanda take hulɗa da su ake gani suna shiga gunta. Ta islamiyya take zuwa? Ta zuwa islamiyya. Inda take zuwan dai kai ka sani ina ne, hotel ne da sauransu, nan take rai. Sai na za a je anya wuri kaza ana shooting, ana kaza, ana kaza, shikenan. Wannan hadisi dan zamani ne ƙwarai da gaske. Wannan fa duk bai faru a cikin sahabbai ba fa, in banda wannan ita da ce fulana wance guda ɗaya ya faɗa. Mu ko yanzu da annan sulasa ne da sai ya cika tirela da su. In dai wannan ne alaman, to ko da sai sun fi cikin tirela. Fa'idoji daga cikin hadisin guda huɗu. Na farko shine annal hadda la yuqamu bi ghairi bayyina, ba a tsayar ma mutum da haddi babu shaidu. Annan sulasa ya ce da zai yi babu shaidu da kaza ne. Na biyu, anna mantaqal mar'ati wa hay'atuha wa man yadkhulu alaiha qara'inun tadullu ala mustawa al-akhlaqi lil mar'a. Mace yanayin shiganta da furucinta da irin waɗanda take rayuwa tare da su daga cikin maza shi ke nuna yanayin ɗabi'unta kawai. Shi ne, su ne ita, su ne ita. An gane? Su ne ita. Ba fa wancan lalatattun ba, ko a gida ka ga yarinya ta zaƙe ma yawan magana da maza da zama a cikinsu, mamake ta ka raba ta da su. Ku daina barin suna zama a ciki. Kaga yarinya tun tana karama ba ta kunyan maza da magana, ta zauna tsakiyarsu ta kaza, a bige ta gaya mata ba ke mace ce, tashi raba ta, yi mata tsawa, yi mata fada. In ba haka ba wallahi tallahi sai dai Allah ya kiyaye, sanda za ta fanɗare ba za ta ji maganan kowa ba. Na biyu, na uku, anna tabarrujil mar'ati wa ikhtilatiha bir rijali wa khurujiha ma'ahum alaniyatan qarinatan zahiratan ala fisqiha. Malam ya ce duk macen da kaga tana bayyana ado ko tsaraici, tana cakuduwa da maza, tana fita tare da su, wannan alama ne a sarari da ke nuna fasika ce ita. Dan annabi sallallahu alaihi abin da ya faɗa ke ne ce fasika ce. Tunda kwana bai ce fasika ce, waye sai ce ba fasika ba ce? Illa iyaka hisabinta yana wurin Allah, amma fasikanci kan fasika ce. Abin da ake ce fasikanci shine fita daga hanyar Allah, fita daga hanyar Allah. In Allah ya ce a tsaya baki tsaya ba, ya ce karki kin yi, kin zama fasika. Ko namiji ne ya zama fasiki, ko wane ne shi, ko da a rigan addini yake, ya zama fasiki. Hukuncinsa yana wurin Allah. In mutum ya tuba a wannan, ya mutu a wannan, ana mai tsoron azaba. In ya tuba ana fata Allah zai yafi. Na huɗu shine anna wuqu al-mar'ati fil af'alil mashinati adh-dhahira tadullu ala admi iffatiha wa in lam yathbut indana annaha zaniya. Ku riƙe wannan. Mace ta fada ma aikace aikace munana, mace ta sa kanta a cikin ɗabi'u munanan ɗabi'u masu muni a sarari, wanda aka gani akan ce wance ba ta da mutunci, ba ta da tarbiyya, ba ta da al'ada. Wannan yana nuni akan ba ta da kamun kai, yana nuna ba ta da kamun kai, dan hadisin haka ya nuna. Wa in lam yathbut indana, ko da bai tabbata a gare mu ba cewa annaha zaniyatun, ita mazinaciya ce, mafi karanci ka ce watsatsiya ce. Ina fata an gane wannan. Me yasa maganganunta? Me yasa shigan da take yi? Me yasa mazan da take hulɗa da su? Shikenan, sun ba da adireshi. To ai ba san me ɓoye ba, dama wannan na Allah ne. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da ya boyo na Allah ne. In an je kiyama kuma za a gaya za a yi ranar mu ko muna aljanna insha Allah. Ita sai ta karata can da shi yanda suka yi da Allah kuma ya rage, wannan ba za mu iya shiga ba. Yan uwa, hadisi na 98: la tahtaqiri ahadan Kada ki walakanta, ki raina kowa, kar ki raina kowa, kar ki kaskantar da kowa. Aw tufaddili nafsaki alaihi, ko ki fifita kanki akan wata ki ga kin fita. Khassatan, musamman ma wannan walakancin ko rainin kar ya zo fi khilqatihi, a halittar mutum. Kar ki raina wani a magana ko a aiki, ballanta ki munana ta a halitta, ki zage ta akan halittar da Allah ya yi mata. In kika yi wannan, zaki ji me zai faru a hadisi. Ana Aisha ta radiyallahu anha, an karbo daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, qalat, tace, qultu, ni da kaina uwar muminai nace, qultu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, nace ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji wani irin kishi, hasbuka min Safiya ta kaza wa kaza. Ai ya ishe ka dai Safiya mai kaza da kaza, iyalinsa. Ta'ani, abin da take nufi, kasira, ita ummuna Safiya ba ta da tsayi. Kun fahimta? Ce oh, su annabi ana fama da gajeruwan mace irin kaman haka. Kun sana wannan ko? Ko a ce kaza, ko tana tsaya ce shantali, ko a ce kaza. To wannan Allah kike gaya ma ba annabi ba, ko Allah kike gaya ma ba mijinki ba. Kuma matsalan da mata ban sani ba, duk wanda kika zaga da an je danginki za a ciro wata. Ko gane ba? Ana shiga danginki za a samo irinta fiye ma. Shi yasa inda matan shi mai haka kawai sai je ɗauko ta kakanta da ke da irin siffan, sai sa a status, ya mai da shi profile picture ɗin shi. Ta ce ban san iskanci da walakanci da rainin wayo. Gwaggwanta wai ce a'a, wai na ga kina yaba ma irin ta ne. Daga ranar ba ta ƙara ba. Ta baki wata kakanmu ta ce ya tselan kwa. Ta ce hasbuka min Safiya ta kaza wa kaza, ta ni kasira, tana nufin ummuna Safiya ba ta da tsayi. Sheikh Umar, barka da zuwa. Ahlan wa sahlan bik. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ummuna Aisha, laqad qulti kalimatan, haƙiƙa kin faɗi wata kalma fa, law muzijat bima'il bahri, da za a gauraya, da wannan kalman maganan ki za ta zama abu ne da ake iya ɗaukan shi a jefa shi a cikin ruwan teku, a lamazajathu, da ya rinjaye shi, da sai ya lalata duk ruwan teku da kike gani. Dafin da ke cikin maganan da kika faɗa na zagin wance a halittanta ya isa ya ɓata ruwan teku gaba ɗaya. Ƙala, sai ta ce, wa hakaitu lahu insanan, to sai na kawo masa labarin wani mutum. Faƙala, sai ya ƙara cewa da ni, ma uhibbu anni hakaitu insanan, ni fa bana so ana kawo min labarin mutane. Kun ga inda ake maganin a to ba za mu ce magulmaci ba, tunda uwar mu ce ta yi maganin yan gutsuri tsoma ko don da ya kama labarin wani ka gwale, karka yadda. Ya ce ni fa ban so ana kawo min labarin mutane, mu da awa ta ishe mu, ba sai mun ji labarin wani ba ko? Duk labaran da ke cikin littafan hadisi ya ishe mu, ba sai ka gaya mana na wani ba. Muna son ji, za mu iya ji da kanmu. Mu ba sai ka ce mana wani ya ce kaza ba, ya ta faɗi, shi ke da abun faɗa. Mu ma mun abun faɗan mu shine wannan, kowa abun da ya iya yake yi. Ma uhibbu anni hakaitu insana, ni fa bana so in kawo labarin wani ko a zo min da shi. Wa anna li kaza wa kaza, kuma bana so a riƙa cewa ni ina da kaza, ina da kaza, ko na fuwa na kaza. Ma'ana ai wance tunda ta ce wance gajeruwa ce, ya nuna ita ba gajeruwa ba ce ko? Kamar tana nuna isa da alfahari da ita abin da Allah ya bata. Annabi sallallahu alaihi ce ba na son wannan. Ƙarshe dai duk aljanna za a je, kuma an je aljanna nan kowa kyakkyawa ne, ba shi kenan ba? To ba wani matsala. Akwai darussa da malamai suka kawo guda takwas ƙarshen wannan. Na farko suka ce khaturatul ghaibati was sukhriya min al akharin. Yana da matuƙar hatsari mutum ya rinka giba, dan giba shine zikru akhaka bima yakra, ka ambaci dan uwanka da abin da bai so, sawa'un a gaban shi ko a bayan idan shi. Haka malamai suka ce, inda zaki faɗi abin da ranta ba zai mata daɗi ba a gaban idanta. Ya kamata mai fakihatul majalis ba ka sa mana rana ba, ya kamata a dawo da shi. Giba wa sukhriya shine izgilanci, ka rinka ma wani izgilanci ko giba yana da hatsari, saboda gashi an ce zai ɓata ruwan teku, ai ma'ana zunubi ne mai girma da zai iya hana samun yardan Allah. Na biyu, taqlidu harakatin nasi nau'un min al-ghiba, mutum ya rinka koyi ko yana hakaito Wata tana tafiya tana ɗingishi da ƙyar, sai ki zo ke ma ki tafiya kina a gaban shi, kila amaryar shi ko uwar gidansa tana ɗingishi, kin zo wucewa sai shi ma ki mai ɗingishi, alhalin ke ba ɗingishin kike ba. Kin ga yadda kin yi wannan, to a wurin Allah kin ci namanta. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai suna zaune su uku, suka biyu suka ce ma ɗayan da Allah ko zai nemo abinci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ci. Yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika ya ce mun ka gaya ka tashi mu tafi. Suna zuwa ya ce musu ku yi sa ku ce ku yi tofi. Suka ce ai ba mu ci komai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa muka aiko shi. Ya ce ku yi, suna yi sai ga jini da nama ya faɗo a bakin su. Ya ce naman ɗan uwanku da kuka aike shi nemo muku abinci, da ya tashi kuka zage shi, shine wannan, shine wannan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Malaman tafsiri suka ce in banda alade da kare ba mai cin mushen dan uwansa yana ɗoyi yana wari. Da haka duk mai zagin mutane alade ne, kare ne a shari'a a wannan babin. Da haka mutu ya ga dama ya yawaita ko ya takaita, ya rage nashi. Na uku, istinqasun nasu fi khalqatihim naw'un min al-ghiba. Mutum ya tauye darajar mutum a halittar da Allah ya yi masa nau'i ne na giba. Dan ta ce hasbuka min safiyata kaza wa kaza, ko ta tabbanta ta da gajartanta, kaga wannan giba ne. Annabi sallallahu alaihi sai ya hana. Inda ya halasta da zai murmushi ne ce oh ai ba wani abu, a'a sai ce bai da kyau, ni fa ba na son haka. Kuma kaga ashe ana kare darajar mutum a bayan idan shi. Wannan shine gaskiyan soyayya. Tunda Safiyan bata ji ba, amma annabi sallallahu alaihi tsare mata mutuncinta. Kai kuma yanzu zo ana zagin mutum kana dariya kana cewa kai ai to Allah ya kiyaye. Kai ma ka innakum idan mithluhum, ka zama ɗaya da su. Ka nuna musu ba kyau, kai musu nasiha. An ba ka iya ba kawai ka ɓata rai ka tashi ka bar wurin, sun gane baka ciki ko sai ka ƙi. Amma kuma mutum ya ta dariya ka shiga ciki. Na nawa? Eh? Na huɗu, giba abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Tun daga shi an ce ko da an haɗa shi da ruwan teku zai lalata shi, kaga abu ne mummuna. Na biyar, mafi yawan abin da ke ɓata, aktharu ma yufsidu ala almar'ati hayati al yawm wa yudayyu a'malaha as-salihah wa yuhlikuha fil akhirati hadhihi al-ghibati al-muntashira bayna an-nisa. Mafi yawan abin da yake lalata ma mace rayuwarta a yau, ya takaita mata nagartanta, ya halaka ta a ranar alkiyama, shine wannan abin da yake yaɗuwa yau a tsakanin mata na giba din. Allah ya tsare ku da yin wannan. Na shida, baya halasta yin giba saboda kishi na mata. Baya halasta, la yubahu al-ghibatu bi sababi al-ghayrati bayna an-nisa. Kaga ai wata zai iya yiwuwa alkhairi za ta faɗa. Na Aisha ta taɓa faɗin alkhairin wata daga cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Da ya aure ta kawai, to akwai kamammun yaƙi bayi da yawa a cikin ƙabilanta ko ƴan uwanta hannun sahabbai, duk bayi ne da yawansu. Da manzo Allah sallallahu alaihi ya aure ta kawai gobe ya fita sallah, yana shiga gari sai ga duk an ƴanta bayin nan sun zama duk gari ya cika da ƴantattun abu. Sai ce a me ya faru gari ya canza duk an ƴanta bayi hakan nan? Sai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam da ka auri wance sai muka ga kuma mu ba za mu iya riƙe ƴan uwanta a matsayin bayi ba, muna buƙatan bayin amma sai muka haƙura saboda girmamawa gare ta, saboda darajanta ta. Shine Nana Aisha ta ce bata taɓa ganin macen da ta ja ma ƴan uwanta alkhairi kamar ta ba. Kaga da ta faɗi wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba, amma yanzu da ta ce wacce gajeruwa sai ya hana. To kuma haka ake rayuwa. Kuma dole ki yadda in dai kina da hankali to za a rinka sa ki a hana ki. In ba ki yadda a umurce ki ko a hana ki ba, to gaskiya hankalinki sunan wani wai ba kwana. Kun fahimci maganar? Straight kike kawai, ni da kika je za ki miƙe. Allah ya raba ku da shiga cikin irin waɗannan. Na bakwai ko, ahammiyatul qiyam zawj bi nashi zawjatihi idza waqa'at fil ghiba was-sa'idatu man itta'azat. Muhimmancin mutum idan matarsa ta kawo giba yi mata nasiha. Kun ga annabi sallallahu alaihi mata nasiha, ya ce ni fa ba na so, ma uhibbu anni hakaitu insanan, ba na so a rinka kawo mun labarin mutane a ce mun wane kaza wane kaza, ni ba mahaukaci ba ne, ku bar ni na san da zan zauna da su. Ko ba shi kenan ba, ina da hankali, na san ya kamata. To wasa'ida, wadda take rabautacciya wanda ta ci nasara kuwa, mani ta'azat, ita ce wanda ta ɗauki wa'azi idan an mata. Allah ya sa ku a cikinsu. Na takwas, ahamiyatu an tuhafiza almar'atu ala mantiqiha hatta la yuraddiha. Ya zamto mace tana, yana da muhimmanci mace ta rinka kiyaye maganganunta Ta yadda har ba za a da mata da su ba, a ce an mata martani, musulunci ya ce baya so. A ce kin faɗa abin da musulunci ya ce baki kyauta ba, kin ga gara ki shiru da a ce an waye gari kina irin wannan. Hadisi na kusa da ƙarshe shine hadisi na 99: la tajma'i ju'an wa kadhiba. La sarki musulunci, karki haɗa ma kanki yunwa da ƙarya. Ki ƙoshi ki faɗi gaskiya kenan ko? Me ya faru wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. An Asma binti Yazid, an karɓo daga Asma'u binti Yazid radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, qalat, ta ce, utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bi ta'amin, an zo ma manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da abinci. A wani riwayan ya ce ranan da Nana Aisha ta tare ne. Kun gane ko? Ranan tarewanta ana so ango ya shiga da wani abu ɗakin amarya, daga ciki kuma a cikin sunna ana so ya zamto akwai madara a ciki. In so samu ne zamto da nama, amma dai ko menene ya zamto da madara a cikinsa. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita fa wannan Asma da ita ta ba da shawarar ma aure na Aisha din tun tana yarinya. Ta gane cewa ga dai ta yarinya ce karama, amma ta dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci magana? Ita ta kawo ta ce Nana Aisha ta yi daidai da kai a matsayinka da darajarka da kimar da Allah ya yi maka. Yarinya ce karama, amma a hankalinta da kaza za ta yi amfani a gidan annabta. Kuma ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Sai da ta zo zamanin sai na Usman, ita tana cikin kotun koli fa na fatawa. Na fatawa. Duk abu ya ƙure akan zo gurinta, har wanda suka haife ta sai sun zo sun rusana ta yi musu fatawa. Kuma kaga abu na biyu shi ashe ba kowace mace ake aure ba. In kana da matsayi to ka auri wanda za ta dace da matsayin, saboda kada a tauye mudu. Ina fata an fahimci magana. To a nan shine sai da aka zo da ita sun rako amarya da sauransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, za su fita, ce su zauna. Sai aka zo mai da abinci. Fa arada alaina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiro mana ya ce za ku ci? Za ku ci abinci? Kawayen amarya, duk da iyayen amarya ne ku, za ku ci? Fa qulna, tace sai muka ce la nashtahihi, kai aiko ba mu sha'awan abincin nan manzan Allah, ai mun koshi. Faƙala, shi kuma ya san an yi biki kuma ba a ci ba. Ya ko ku yanzu daga fara karatun nan zuwa yanzu a kawo abinci wani ya ce ya ƙoshi, in dai ba azumi yake ba, kuma kun san ƙarya ne. Duk cikin mu ya zazzage, musamman ni mai magana. Ko ba haka ba ne? Allah Allah nake sallame kun je in samu wani mai ɗumi in sa, dama tun safe ban ta komai a ciki ba, wai ya hana ni. Kuna jin maganan nan? Ya ce za ku ci? Sai suka ce a'a, ba ma sha'awa. Faƙala, sai ce la tajma'na ju'an wa kadhiba, a'a, kar ku haɗa biyu, 2-0, ga ƙarya ga yunwa. Ni fa na san dole kuna jin yunwa, sannan wannan abinci mai daɗi ku ce ba za ku ci ba. To ƙarishin hadisin a gaba sai ta ce da shi, dan ya ba na Aisha ce ta sha kuma ta sha. Sai ya ce musu za ku sha? Sai suka ce, sai ta ce a'a, ni dai abin da nake so ba dai in sha ragowar yarinyar nan ba. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda haka ne to ka karɓa ka sha, sai ka ba mu mu sha. Sai ya karɓa sai ya sha. Da ta amsa sai ta sa bakinta setin inda ya sha. Shan ragowar annabi ya aljanna ne. Kun fahimci magana? Shi ne sai ya sha. Amma fa yanzu babu wani shehi da zai rage ba mu mu sha wallahi, musamman mutumin da baya buroshi. Ba wani ragowar shehin da za mu sha. Annabi ne shi kaɗai kuma an gama. Eh, babu wallahi. Wala ana maganar corona da wani ne, a ja samu matsala. Saboda haka annabi ne ke da wannan kuma ta gama. Kar wani ya zo ya naɗa ma keke rawani ko ya ce shi aka rama kalla ne an sha ragowar shi. Wallahi ba za mu sha ragowar ka ba. Kawai a buɗe mana sabon ruwa a kwalba mu sha. Shine gaskiyan magana. Kar a yaudare ku da wannan. A ce ragowar wali wane shehi wane ne, ƙarya ne. Bakinki mai karanta ƙul huwallahu ya fi nashi da baya ambatan Allah. In kowa ku yadda ba kwa gaya musu. Darussa guda biyar a taƙaice. Na farko, ahamiyatu sidq fil hadith. Hadisi ya koyar da muhimmancin gaskiya yayin magana. Allah ka sa mu cikin masu gaskiya. Darasi na biyu, hurmatil kadhib, ƙarya haramu in ji Bahaushe. Ko ya nuna mana ƙarya bai da kyau. Na uku shine an menene tamannu'ul mar'ati amma tastashihi idza urida alaiha yuqa'uha fil kadhib al muharram. Mace ta hana kanta abin da aka bijiro mata aka bata kyautan shi ta ki amsa, yana sa ta ta shiga cikin ƙarya wanda aka hana. Saboda haka hajiya da an baki amsa kawai. Kun fahimta?
In kina so amsa, in ma baki so ki cin amsa ki ba wanda zai ci. In an baki kyauta ana amsan kyauta, musamman kyauta da yake daga mutum mai karamci irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, idza urida ala almar'ati ma targhabu fihi wa tashtahihi fala yanbaghi an turaddahu. Idan ka bijiro ma mace da abin da take kwaɗayi kuma ranta ke so, baya dacewa ta ce ba za ta amsa ba, ta mayar. Karki wannan. Ala ahli baitiha, an kwadaitar da mace ta ciyar da abin da take da shi na abinci ga ma'abotanta, tunda nan sallallahu a gidansa ne, ai ya nuna mata suka samar da abincin. In an ce utiya, an zo mishi da shi, kaga ashe mace ce ta kawo, kuma wannan macen kana kyautata iyalinsa ce, ko ba haka ba? Wannan shine hadisi na ƙarshe da za mu rufe yan uwa, shine kuni ku ji hadisi mai daɗi. Malamin ya iya littafi. Ku ji abin da ce: kuni, ki kasance, min ahlil jannati, daga cikin yan aljanna, wa anti alal ardi, alhalin kina duniya, tun kan ki mutu ki zama yar aljanna. Wannan taken shine manufan karanta littafin. Wannan taken shine dalilin da yasa na karanta muku. Wannan taken shine abin da nake fata ran alkiyama in ganku muna ce ma juna salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ma'ana duk abin da kika ji an faɗa hadisai 100 ba ɗayan nan, ki aiki da su don ran alkiyama ke yar aljanna ce tun kina duniya. Ya Allah ya sa kuna ciki, Allah ya sa kuna ciki, Allah ya sa kuna ciki, Allah ya datar da ku. Malaci an Ata bin Abi Rabah, an karɓo daga Ata ɗan Abi Rabah, ƙala ya ce, ƙala li ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce da ni radiyallahu anhuma, ala urika imra'atan min ahli aljanna, wai bana nuna maka wata mata ba, ga ta a duniya amma yar aljanna ce? Qultu bala, nace amsawanka ƙwarai kuwa, waye ba zai so ya ga dan aljanna ba? Dan fim ma ya fito wasu sakarkaru na ta gogoriyan kallon shi, balle dan aljanna. Eh, wai ji tato. Qala, sai ce, hadhihi almar'a as-sauda, wancan matan, wannan matan baka da ka ganta, wata mata ce ga tsufa, ga ta ba balarabiya ba, duk dai abin da za a ce tana da mace na da matsayi a idan duniya ba ta da shi. Amma bari ku ji, ya ce wannan matan baka da ka ganta yar aljanna ce. Me ya faru? Ya ce a tatin nabiya sallallahu alaihi wasallam, wata rana ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanta, faƙala, sai ta ce da shi, inni usra'u, ni ina yin farfadiya, wa inni atakashafu, kuma idan farfadiya ya buge ni ina yin tsaraici, tsaraici na al'aura na fitowa waje. Fad'ullaha li, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, roƙa min Allah, roƙan min Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in shi'iti, in kin ga dama, zaɓi ne gare ki, sabarti, ki yi haƙuri, in ko kin zaɓi ki haƙuri, walakil janna, ni Annabi sallallahu alaihi yana tabbatar miki wallahi ki yar aljanna ce. La ilaha illallah. Ashe aljanna ta masu haƙuri. Wa in shi'iti, haka na in kin ga dama ba laifi ba ne, da autullaha, sai in roƙa miki Allah kamar yadda kika nema, an yi afiya ki ya baki lafiya, amma fa ban da garanti in kin zama yar ƙwarai yar aljanna ce ke, in baki zama ba ba ma Allah dole, amma in dai kin haƙuri shi wannan dole in tabbas ne. Faqalat, haba malam, wani Annabi zai bashi zaɓi ya ture in dai Allah yana da rabo? Sai ta ce asbiru, ai manzo Allah haƙurin kawai, a bar magana ta biyu, zan yi haƙuri, amma hanzari ba gudu ba, ga damuwa na. Faƙala, sai ta ce, inni atakashaf, nakan yi tsaraici, akwai kunya. A wani ruwaya ta ce yara kan taru su ta mun dariya kafin farfado. Kun san wanda ya farfadiya kan fita daga hankalinsa, daga hayyacinsa. To shine sai ta ce fad'ullaha, shi wannan ina roƙon batun tsaraicin nan ka roƙa min Allah, Allah atakashafu, cewa ko da cewan haka ya faru kada tsaraici na rinka bayyana. Fada'a laha, sai Annabi sallallahu alaihi daga hannu ya mata addu'a, kuma bata ƙara yin tsaraicin ba. Alaman aljannan ma ta tabbata, alaman aljannan ma ta tabbata, alaman aljannan ma ta tabbata. Ya Allah kai mana rahama. Ga fa'idoji guda biyar da za mu rufe wannan daura da su. Allah dai yayi da ku za a gama. Allah ya sa mun gama da alkhairi. Allah ya ƙirga mana a mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Ran da ba mu nan a rinka tuna mu da su, ana yi mana addu'a. Na farko, jawazu talabul mar'ati du'a min ar-rajul salih. Ya halasta idan mace ta ga alaman mutum bawan Allah ne, mutumin kirki, ko da bata haɗa dangin iya da na baba da shi ba, Ta nemi ya taya ta addu'a, ya halasta. Amma rajulus salih, wane ne rajulus salih? Mutumin da ke abin da Allah ke so kuma domin Allah. Duk mutumin da baga alaman nagartan yi don Allah ci ba, ba gairu salih, ba nagari ba ne. Mutumin da zai koma bayan gari yana kiran aljanu, yana tsafi, yana sa a yanka jarirai a kawo masa jini, gairu salih. Waɗannan ba malaman addu'a ba ne. Ya ce shi malamin addu'a ne bai zuwa sallan Juma'a, fasiki yake, ba malami ba ne, ba mutumin kirki ba. Kai, in kika ga mutumin da ke kiyaye cin halal, ko da rigan shi da faci, sashe roƙan miki Allah, Allah na amsa addu'an shi. Sannan na uku, asali shine ki roƙi Allah da kanki, sai ki sa a taya ki, ba komawa ke a shantake a ce ai ta mana addu'a, ke kuma baki. Ina ƙarshen dare, ina sadaka da ruwa, ina karatun Qur'ani, ina salata Annabi sallallahu alaihi wasallam? Karanta suki tawassuli ki roƙa, za ki sha mamaki. To ai muna ga muna laifi, ba wanda baya laifi, har shi wanda kika ce roƙa miki shi ma mai laifi ne, shi ma ba annabi ba ne, shi ma yana da kurakuran shi. Kila dai Allah ya sa alkhairi shi ya rinjaye sharri shi, to Allah yana son shi. Dan mutanen da Allah ke so su ne wanda alkhairinsu a zahiri ya rinjaye sharrinsu. Ya Allah ka samu a cikinsu dan tsarkin sunayenka. Na biyu, harsul mar'ati ala sitri hatta fi halil marad. Hadisin ya kwadaitar da mu lallai a rinka suturta mace hatta tana cikin yanayin rashin lafiya. Ku ga yadda cewa take tana faɗi, tsaraicinta ya fito, amma ta roƙi cewa a roƙi Allah kada ta rinka yin tsaraici. Haka ne ko? Haka ta ce a roƙa mata Allah. To amma ka kalli wasu sakarkarin arha banza suke buɗe tsaraicinsu. Ga wata nan fa rashin lafiya take, amma ta roƙi Annabi ya tsare mata mutuncinta. Wata kuma a banza take sakin mutuncin nata. Ya za a yi kudaje ba za su bi ki ba? Ya za a yi ba za su taya ki ba? Ya za a yi ba za su ruɗe ki ba? Ya za a yi ba za su shigo miki su yaudare ki su lalata miki rayuwa ba? Tun a farko kin ba su adireshi, akwai kasuwa. Da baki ba sun isa. Kuma da ki buɗe tsaraici dubu su beki, gara wanda ta rufe ɗaya ya zo a hankali ta samu kwakwara, ko bayan shekara nawa ne ta shiga gidan mutunci. Wallahi ta fi ki alkhairi. Kuma duk inda za a dawo za ki ga sai ta fi ki albarka, sai ta fi ki albarka. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa. In kaga dan ƙwarai daga gidan ƙwarai yake. Na nawa? Na uku shine as-sabru alal bala, mutum ya haƙuri akan jarabawa. Allah ka ba mu haƙuri kuma kakka ɗaura mana abin da ba za mu iya ba. Liman ataqahu, ko ga abin da mutum wanda zai iya, walam yatarattab alaihi fawatu nafsuhu aw mutum yayi haƙuri akan jaraba wanda zai iya, ba irin jaraba wanda zai janyo ya rasa ransa ba ko ya rasa wani gaba na jikinsa. Irin wannan haƙurin yana masa amfani, kuma wasu malamai suka ce ya ma fi amfani fiye da ya je nemi magani, gwargwadon imanin mutum. Ba yana haramta neman maganin ba, amma wanda ya jure wa jarabawa ya fi wanda bai jure mata ba. Ina fata mun fahimci wannan. Na ƙarshe, jaza'u sabr alal marad. Mun gane cewa ashe sakamakon haƙuri akan jinya ita ce aljanna. Ya Allah ka ba Malam Idris Abdulaziz, Allah ka ba Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, dukansu jinya suka yi. Allah ka ba Malam Gira Argungu, dukkaninsu, da malaman mu Sheikh Sa'id Hassan ko na Jos, da shi ma ya samu cikin Ramadan da muka rasa shi, da dukkan wanda suka za su biyo bayan su ma, da wanda suka riga su. So da shi wato su malaman sunna fa wajibi ne a rinka musu addu'a, suna raye ko sun mutu, saboda wallahi ba za mu iya biyan su ba. Wallahi ba yanda za a yi malami ya zama cikakken malamin sunna sai ya rasa wani ɓangaren dukiyarsa da yake so ya ji daɗinsa a rayuwarsa, amma zai haƙuri ta tafi saboda da'awansa. Lokacinsa lokacin al'umma ne, jininsa jinin al'umma ne, sannan jin daɗinsa. Wallahi da yawan malaman sunna da suke kwantawa su yi jinya su mutu, duk ɗawainiyan jama'a ke kashe su. Wallahi ɗawainiyan jama'a ne, wallahi ɗawainiyan jama'a ne, wallahi ɗawainiyan jama'a ce. Matsaloli ne na da'awa su ne sukan turnuƙe ka ji jinya, ka ji kaza. Kana da daman ka fita ka je ka nemi duniya, ka tara duniya, amma mutum dole ya haƙura ya tsaya kira zuwa ga Allah. Duk matsaloli za ku tausaya ma malaman sunna idan kuka yi tunanin cewa mu fa nan za ka ga duk damuwar da za mu kai ma malamai, so muke mu samu maganin matsalar mu 100%. Kuma in ba Allah ba, ba wanda ke iya wannan.
Sannan na biyu, malami ɗaya ne amma fatawa na mutum nawa ke amsa? Na mutum nawa? Wane, wance, wane, wance, gida da waje, maza, mata, manya, ƙanana, fitina can nan duka ka dinga ji kenan. Gaba ɗaya baka da lokacin kanka, wallahi baka da lokacin kanka, sai dai abin da Allah ya sa ka samu. To dan me ba za mu roƙi Allah ya saka musu da aljanna ba? Dan me ba za mu roƙi Allah ya musu saka musu da alkhairi ba? Sannan dan me ba za mu ji haushin munafukan da ke zagin su suna musu sharri ba? Ka ga mutum matsiyaci lamba ɗaya, la'anannen duniya, wai shine zai ce amma malami kaza. Ai malami inda ana ba shi matsayin shi, ko shugaban ƙasa bai kamata ya kai shi hutawa ba. Wallahi ko shugaban ƙasa bai aikin da malami yake yi, na rantse da Allah, in dai a wurin Allah ake magana. Amma an ce malami kwangila kaza, ɗan iska. To shi dan shi ba ɗan Najeriya ba ne? Malami ba ɗan Najeriya ba ne? Ɗan Najeriya ne. Yanda arne a kudu zai nemi kwangila a bashi, malamin addini zai nema a bashi. Muna kira da malamai, wannan ya zama izina, a buɗe kamfanoni a nemi kwangiloli. Mu 'yan Najeriya ne kuma mun yi boko, kuma ba ɗan iskan da zai hana mu nema haƙƙinmu, ba shi, ba shi. Saboda haka dama ce musamman matasan malamanmu, irin waɗannan iskan marasa kunyan su ɗan Bello, ba abin da za a ƙyale su ba ne. Tit for tat ne, kule za a ce musu cas. Don Allah kar manyan malamanmu su kula su, su ƙyale su da matasan, mun ishe su. Ba za mu fito midiya mai taratsi irin nasu na yan iska 'yan tasha ba, amma da dan Allah sai mun zaunar da su zamar da sai sun zama abin tausayi. Ba wani abin ana a ciki. Yanzu misali guda ɗaya don girman Allah, ni dai ni ba malami ba ne, ɗalibi ne, amma zan misali ɗaya. Tun 2008 na rubuta exams, na karanta Microsoft Certified Engineering, na gama a 2009. Ina da international recognition, ina da certificate ɗin da yanzu da zan shiga gida ga hajiya can ta sani, ina da certificate ɗin da Bill Gates ya signing a kan shi. Kawuna ya biya min kuɗin da bai gaza miliyan 1 da wani abu ba. Tun a lokacin ne wannan karatun. Na karanta computer science. Yanzu duk wannan karatun da na yi na gama, takaddan tsire ne sai in aje shi saboda ni malamin addini ne? Ba zan nemi duniya da shi ba? Ko gwamna na tsaya takara na isa, ko gwamna na tsaya takara na isa, ina da qualification din. Ballantana wani dan iskan wani a ce wani wane ne da kaza da sauransu. Saboda haka malamai kasu yadda a sa su in the defensive side. Muna kira ga yan uwanmu masu da'awa, kar ka yadda wani dan iska baki duk ka gama rungume mata, wai kai ne zaka zo kan malamai kai magana a zahiri a sarai. Kuma malami yana da dama ya nemi kwangila, malami yana da alfarman gwamnati ta bashi irin kyautan da take badawa. Duk waɗannan ana yi. Kar wani malami wai gwamnati, wai wani ɗan siyasa ya tunanin dan ana zagin malamai, ana cewa an ba su kuɗi, wai zai sa gobe ba za su ba malamai kuɗi ba. Wallahi ba ku ba da ba ma sai kun ci ƙaniyarku. Jama'a, ku shafa ma idan ku kwalli. Mu fa ba 'yan ƙauye ba ne, ba kuma 'yan iska ba ne, ba kuma wani zai zo wai shi zai tsara mana yadda za mu rayu ba. Ƙarya ne, baka isa ba. Duk abin da ake raba a ba kiristoci da fastoci, a ba malamai shi. Ba yadda za a yi a ba wasu miliyoyi wai dan malamai mu muna da jahilai 'yan rakaka irin su 'yan Bello, wai za su yi surutu malami ya karɓa. Suna baka ka amsa, haƙƙinka ne, ɗan ƙasa kake, dukiyar ƙasa ce. Shi ɗan iska an bashi, ballantana kai malami da kake ba al'umma gudunmuwa. Wani gudunmuwa shi ke ba al'umma in banda munafurci, munafikin yaro? Lokacin fa da ake maganan wannan auren jinsin, malamai suka je Abuja, ana tara kakar rikici, ana faɗa da gwamnati. Shine ya kirkiro fa wai an tara malamai an ba su kuɗi. Da yake yan auren jinsin suka aiko shi, munafiki ɗan iska, su suka aiko shi, sai ya zo ya musu aiki don ya ɗauki hankalin mutane. Ku kula da kyau, ɗan Bello munafiki ne. Duk lokacin da zai tado da wani abu da sunan ya soki addini, baya taso da shi sai sanda addini ke ƙoƙarin danna wani fasikanci a doron ƙasa. Malam Abdullahi Bala Lau, ko ka yadda ko kaka yadda, Allah ya masa alfarma da albarkan da ya kawo ci gaba a duniyar musulunci. Ko ka yadda ko kaka yarda, darajarsa kuma ba za ta taɓa sauka ƙasa ba. Shi yasa ba su neman kowa sai mai daraja, sai mai kima. Malamanmu duk su suke hari, duk su suke hari. Saboda haka saƙo ne wannan, ku riƙe malamanku.
Ku riƙe malamanku na sunna, kar ku sake su. Kuma duk in wani ya ce an ba ku kaza, ku ce ai mu an siye su da arha, ya kamata a ƙara musu, ya kamata a ƙara musu. Kamar Malam Balalau, ko ni na rantse da Allah ba za ka siye ni a miliyan 150 ba. Na rantse da Allah, wallahi na fi ƙarfin wannan. Wallahi na yi arha ka siye ni a miliyan 150. Ai na zama sakarai gabo. Shekara nawa ina tara wannan wahalar a 150? Ka riƙe kayanka. Ai mu da ka ce biliyan 150 sai mu fara tunanin mu duba. Amma wawa sakare da yake kai talaka ne fitik da kiki, baka da sana'a, shi yasa kake tunanin cewa da miliyan 130 da wani abu kuɗi ne a wurin ka. Wawa kawai. To mu dai mun faɗa, in dai bai janye maganan nan ba, yi ma malaman sunna sharri, ya Allah ka nuna muna tawassuli da azumin mu na Ramadan, Allah ka walakanta shi. Ba za mu mai addu'an shari'a yanzu ba. Kuma duk wanda ya fito ya taɓa darajar malamai, in muna da hali na harshe za mu kare. Idan ba mu magana ba, wallahi sai mun maka mummunan addu'a a bayan idanka. Kuma na rantse da Allah, ba mu haufin Allah zai amshi addu'an mu, ba ma shakkan wannan. Mutanen banza, mutanen wofi. Ana fama da jama'a malam, ka duba inda malamai ke wahala a ƙasar nan. Ka duba yanzu, kalli Malam Idris Abdulaziz, me ya aje a rayuwar shi? Me ya aje? Sutura ta alfarma bai da ya sa ma kanshi, ya harama kanshi dan kai. Wani ɗan iska ya bullo, yaro ƙarami, kuma ya zo yana zagin su. Muna roƙon alfarma ɗaya a ƙarshe, don Allah lauyoyin da suke kishin addini a ƙasar nan su fara cin ƙaniyan irin waɗannan yaran. Ko bayan shekara nawa suka dawo ƙasar nan, ku raka musu fitinar da za su kasa kwatan kansu. Don Allah ku yi mana wannan alfarma. Allah ya kyauta. Shikenan, ya ma rufe dauran sakarai. Fi ɗaya za ka siya 275,000, kuma wai don ka zo ka haska ma mutane, amma wani ya zo yana zagin ka. Ba mu yafe ba, Allah ya sani ba mu yafe ba. Na huɗu, mama kake ban haƙuri, ban nan gangara, wannan ba ɗan goyo ba ne. Jaza'u sabri alal maradil janna, mun karanta. Na ƙarshe, tarbiyatul mar'ati alal sabri idza ma'taraha ta'raha al'alam. Ai ma mace tarbiya akan ta yi haƙuri a duk lokacin da ya zamto cewa wani abu na raɗaɗi ya zo mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya bata baki, ya lallashe ta. Kada mace ta cika cikin damuwa kuma ka zo ka ruɗa ta, ka hautsana mata al'amura baki ɗaya. Allah ya datar da mu. Wancan ya sa duk mun cinye lokacinmu. Akwai abubuwa guda biyu a taƙaice. Na farko, na so Malam Umar ya zo ko sallama ya muku. A tare da mu akwai baƙonmu Malam Umar Khamis. Malam Umar Khamis, ɗazu na gaya masu YYG, duk da ban so maimaita gaban shi ba, yana daga cikin mutanen da Allah ya sa musu ƙauna na ya sa mun ƙaunansu shekaru masu yawa da suka wuce. Duk wani abu da kuka ga mun yi na social media da inda ya kai a yau, duk wani abu da nake a social media tun daga farkon lokaci, ina kyautata ma Allah zato Malam Umar Khamis yana da lada da bai gaza abin da ni ma nake samu ba. Ya so ni a lokacin da ba waɗanda ma suka sani, ya ƙarfafe ni, na takura mishi, na duk abin da kake ji na mutum ka ɗaura mai nauyi ya jure ya haƙuri da kai, na yi ma Malam Umar Khamis kuma ya ɗauke su. Kuma bai taɓa ganin wani abu na alkhairi da zai iya isowa gare mu face sai ya nuna mana. Ɗan Gombe ne, ni ma kun san ɗan Gombe ne na biyu. Muna tare, kwatsam sai sawun digiwa take na raƙumi. Malamin mu Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ɗauke Malam Umar. Da haka yanzu gaba ɗaya suna tare ne da Malam Aminu Daurawa, kamar yadda muke tare da Mika'il a nan. Saboda haka Malam Umar yawan Allah azurta mu ya zo majalisin nan. Fuskan shi ne ba ku gani, amma tsakani da Allah Malam Umar 100% namu ne, mu ma nashi ne. So da haka ga ɗan uwana takwarana, ina masa fatan alkhairi, kuma ina so in bashi dama ya gaisa da ku saboda zumunci wanda nake fatan ba za ta yanke ba tsakaninmu insha Allahu ta'ala. Malam Umar, ina ma barka da zuwa, kuma ina gabatar maka da abun magana, mu saurari kalmominka, duk da dai lokaci ya ƙure, amma rana ce ta ƙarshe ko insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ban so na ce komai ba, amma shi dai ya shi malam ya abun nan ina dole ni ban san ana dauran ba ma sai da na taho tukunna.
Allah sarki.
Da tun jiya na zo tun na halatta.
Allah sarki.
Mun samu fa'idodin da ake samu. Amma dai wannan ma da muka samu, insha Allah ta'ala ya wadatar.
Darasin da ya wuce a baya. To, ni dai ban san me, tunda shi malam ya riga ya abun nan, ya gama jawabi, ni kuma bai kamata na ce komai ba, tunda ya ce dai na yi sallama da ku, shikenan na yi sallama. Allah kuma ya amfanar da mu da ku da abubuwan da malam yake ƙoƙari a koda yaushe. Allah ya ba mu ikon aiki da abun da yake ɗora mu a kai na shawarwari da karantarwa da sauransu dai. Kun ga dai rayuwar malam, shi ma kullum a cikin gwagwarmayan ake, babu wani ranar hutu. A yi can, a yi can, a yi can. Tun daga shi nan ɗazu iya ce muku bai ci abinci ba ma gaba ɗaya. To haka suke fama duka malaman nan. Za ku ga kawai mutum ya zo ko iya zaune ne ma dai, al'amura ne na mutane, ba na kansa yake ba. Ko mutum a ofis ko ka gan shi a zaune, ko da yake duk iyalansa ma duk wannan za su iya faɗa muku da waye. Tunda yanzu kamar malam namu, in ya fito gida irin tun safe da in ya fito tun ƙarfe 6, wani lokacin 6 na safe, irin lokacin da suke tambaya mabuɗin ilimi, ba zai koma gida ba sai ƙarfe 10 dare ko 11. Yana ofis kawai iya hidima ne na mutane da sauransu, ba nasa na kansa ba. To kun ga idan ba mu yi wa wa'annan maluma addu'a da fatan alkhairi ba, bai kamata mu biyo su da sharri ko wani abun nan akai ba. Dole ma Allah ya jarabci mutane da irin wannan masifu da sauransu saboda taɓa bayan Allah irinsu. Mutum ya ba da lokacinsa da rayuwarsa duk akan wannan. Kamar shi Malam Idris da malam yake ta faɗa, mai kuɗi ne. Akwai wani kilif nashi da na gani jiya, ya ce duki, ya ce shagonsa a lokacin a kasuwan nan babu mai kamansa, amma me ya haƙura ya shiga harkan da'awa, ya ta karantarwa saboda karantar da al'umma kawai. To mutum iya abun nan ɗin ransa, ya ba da ransa da dukiyarsa a ko a wannan harkan, ai bai kamata a bi shi da sharri ko wani fatan alkhairi, wani fatan sharri da sauransu. Abubuwa dai ga sunan iri-iri da mutane 'yan duniya suke yi wa malamai da sauransu. Akwai Sheikh Abba Adam Koki, da dadewa shi ma iya bani irin wannan labari. Ya ce a Saudiya suna tsaye tare da Malam Kandar, yayan su da Sani. Ya ce suna tsaye a wajen harami tare da wani mai kuɗi, bai faɗi sunan mai kuɗin ba. Ce sai kawai cikin limamai wani ya zo ya wuce da mota. Ya ce, "Ah, wannan waye ne?" Sai aka ce masa, "Ai limamin harami ne yake shiga irin wannan motan." Amma shi fa a nan Najeriya iya shiga wannan motan, bai san a Saudiya kuma wannan ba komai ba ne. Wai yake nuna ka malamai suke shiga irin wannan. Ya ce a lokacin kamar ya kife shi da mari haka ya ji saboda baƙin ciki. Shi su kawai a koda yaushe ba sa so su ga malamai suna cikin walwala da jin daɗi. Kawai malami a gan shi dai dukun dukun irin na malamanmu na zaure da suke yi, a gansu kawai koyaushe a cikin ƙazanta da sauransu, shine kawai babban burinsu. Da zaran an ga malami iya hawa mota, sai an ce wannan malamin ya fara harka da gwamnati, a'a ya kai kaza, a'a iya kaza, abubuwa da dama gashi nan, wanda malamai kuma sun an fi so ma su kasance cikin wannan jin daɗi da walwala, tunda su ne suke nuna wa al'umma hanyar da zai kai su lahira. Mutumin da zai nuna ma hanyar lahira, amma shine ko da yaushe kake so kai kuma a duniya ma baka so ya ji daɗi, kai ne mai son jin daɗi kawai a rayuwarka. To irin wannan abubuwa da dama da malumanmu suke yi na faɗakar da mu da karantar da mu a koda yaushe, mu kuma duk da ba ma ƙoƙarin ɗabbaba abubuwan da suke yi, don mafiya yawa yanzu majalisin nan hala hadisan da aka karanto, da za a tambayi fa'idodin da malam ya kawo guda biyar daga hadisai, hala wajen biyar aka yi ko fiye da biyar ma a yau, a ce fa'idodi biyar a kowanne sai ya gagara. Kun ga kuma ba a daɗe ba a tashi a nan ba ma bare a abun nan. Kuma ban ga yawanci mutane da alƙalami da abun nan suna rubuta fa'idodin ba ma.
Suna rubuta.
To Allah sa Allah ya amfanar da mu da malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Ya kamata a ci gaba da abun nan ɗin malam, don zuwanku shine zai ƙara sa wa malam ƙwazo da jin daɗi da shauki na karantarwa. Don mutum kullum iya ganin jama'a suna halatta, to ya gane ana son abun. Amma da zarar ranar da ya ga mutane ba sa zuwa, to tabbas an samu naƙasu a cikin abubuwan, kuma tabbas mutane sun Doshi hanyar duniya, don a duniya ne za a kawai yanzu kasuwa idan aka je za a ga mata da maza an cika. Amma masallaci yanzu idan irin su malam suka zo suka kafa majalisi ana ta yi, ko sati a sati sau ɗaya ne, za a ga a farko farkon lamari an fara cika, baya baya kuma ana ta ja, ana ta ja haka. Amma da kasuwa ne ko da yaushe tana ciki. Hanyar lahira duk yawanci an sake shi an koma na duniya. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A nan zan tsaya, duk da malam dai ban so dai na ce komai ba. Yawa malam dai shi ya abun nan.
Malam Umar ya faɗa, ɗaliban Mu'az bin Jabal, musamman wannan majalisi, ina muku fata alkhairi ƙwarai da gaske. Ɗaliban da ke majalisin nan, majalisin yana da wani sirri guda ɗaya da nake yawan faɗa: ba yawa sai zafi, small but mighty. Ta fuskan adadi na cikowa, na tabbatar babu da yawan cikowa mai ɗimbin yawa can, amma kuma duk abin da ya tashi na aiki, kuma ɗaliban majalisin nan gaskiya, musamman mata da Kurmin Mashi, suna cikin ɗaliban da ne yaƙinin da in zan ce ai gabas, in su 100 ne, to a raina ban jin za a samu mutum biyu da ba za su yi gabas ɗin nan ba. Na aminta da wannan abu ne mu'amala na da ku da yanda duk na ga da ko mazajen ku. Ina ma son kira takaitacce a ƙarshe a nan. Da yawan mata a majalisin na ko da mazajensu sun zo sun mun godiya ba tare da sun sani ba, sun fi a ƙirga. Na yi farin ciki da wannan, na ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Wallahi ba namiji ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, zai zo ya gaya min ni ne mijin wance. Wani ba zai faɗi sunan matar ba, amma zai faɗi cewa sandiyan zuwa majalisin ga yanda al'amuran suka gyaru tsakanin shi da ita da kaza da sauransu. Ya yi mun addu'a, ko wanda har tsare ne yake ya bani kyauta ko ruwa ko na abu saboda iyalinsa da ya ce ya daɗe suna samun matsala, amma sanadiyar zuwa majalisin da yadda ta zo ta roƙe shi gafara kuma ta gaya mishi daga majalisi ta fahimci kuskurenta. To kun ga wannan nima abu ne da zai sa farin ciki da ku, in ji daɗin ku, in gode muku, in roƙon Allah kuma ya ba ku ilimi mai albarka, ya zaunar da ku a gidajen ku lafiya, ya ba ku zuriya ta gari, ya sa yadda muke tare a duniya Allah ya sa har aljanna muna tare da ku kamar haka. Lokaci ya ja da yawa, ina ga ne kamata mu tsaya. Ta insha Allah ran Juma'a za mu dawo karatunmu na majalisi da muka saba bayan sallar la'asar bi idnillahi. Wannan Juma'an ne dawa ko ta sama ce wannan ne ko? To wannan Juma'an ne mai zuwa insha Allah. Sannan sauran darussan da muke, sifatu sala da asihir da sauran, ran Juma'an idan zan iya ci gaba da su a cikin weekend zan faɗa muku sai mu ɗora. Amma dai ran Juma'a mai zuwa insha Allah za mu yi wannan da muka saba yi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.